Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Bismillahir Rahmanir Rahim da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kwarata kashi na biyu. Salati ne tare da tunkari inda 'yan gidanmu suke tsaye cirko-cirko domin babu abin da aka bari suka fitar da shi, komai an danne shi cikin ƙasa. Sai motoci da ke ta kwashe ƙasa wurin. Ina zuwa kusa da inda da zumma tambayar ta abin da ya faru, ta rufe da duka tare da cewa, "Me haɗa ki da duku? Kin ɗauko mana fitina, kin jawo mana masifa. Allah kaɗai ya san ƙarshen wannan masifar." Cai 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 cai, kowa ya ne yake min a saman kai. Babu dama a dake ni, babana ya ba mace rasidi. Ke kuma ɗaya gida ki min magana ki jawo uwarki. Dan haka abin da kawai suke cewa me haɗan da dukku. Sai da na gama kalle su ɗaya bayan ɗaya, sannan ne murmushin takaici ta gefen bakina. Kallon inda gawar 'yan madara take na yi, wani irin maƙoƙo ya zo ya tsaya min a makoshi, wanda ko yawu zan haɗe sai na ji kamar lumfashi na zai ɗauke. Sannan na kalli dandazon taron ahalin gidanmu. Nuna su ne da ɗan yatsa na manuni, sannan na dafa daidai ƙirjina da hannun haguna. Zan yi magana sai kuma magana ta kasa fitowa don bana iya magana a cikin yanayin ɓacin rai. Wuri na samu na zauna ina ta sauƙi ajiyar zuciya. Tsinuwa da zagi da Allah isa ban san iyakar adadin dozunan da suka sauke min ba. Zagin ne dai kawai, amma na san ba zan da ku ba. Har yanzu babu wanda na yi wa magana kuma babu wanda na sake kallo. Zama ne na sauke kaina ƙasa, yayin da wasu suka gaji da tsayuwa suka durƙusa, wasu kuma suka bazama neman gida. Dan su za su nemo shi, don ko sun tsaya jiran baba ko ya so ba zai yi wani abu ba. Bayan sun zauna ne suka ci gaba da tattauna magana abin da duk yayi. Ashe tun wacce ranar zagin da ne masa ranar da za mu tafi makaranta tare da babana, bayan na bashi haƙuri ashe bai yi hakurin ba. Da sai jira har na dawo daga makaranta ya take ni da mota ya wuce abin shi. To bayan ya fito daga gidan da yake kiwon dokuna, ya ga babana ya fito daga gidanmu. Shi duka mugu ne na gaskiya da gaskiya. Duk duniya babu abin da ya raina yake kyankyami irin talaka. Duka baya dariya, haka kuma baya murmushi. Kullum fuskar nan tashi a haɗe take tamkar hadarin tsakar dare. Ba kya ganin dariyar shi kwata-kwata. Idan kuwa duk ya murmushi, to tabbas ya ga cuta. Idan kuma ya dariya, to tabbas ku idan kuka ga abin sai kun yi kuka saboda tsabar tausayi. Dan shi sai ya ga mugunta yake dariya. Bayan babana ya wuce, duk ya kalli gidan ya sake masa kallo. Babu abin da baya gani na gidan daga nan waje inda yake tsaye. Kallon rainin hankali ya ma gidan tare da ɓata fuska, ya juyar da kai ya kalli ɗaya daga cikin waɗanda suka zo tare. Sannan ya kalli agogon hannun shi, ya ce waye shi? Ya nuna babana da gidanmu. Bai tsaya yin magana ba ya bazama cikin unguwa. Cikin ƙanƙanin lokaci je samo duka duk wasu bayanai da ya kamata akan mu da rayuwarmu. Jinjina kai duk yayi bayan ya ji komai tare da cewa kar ta mutu, amma ba suna jikkata su, za ta gane duka ba sa'an ubanta ba ne. Daga wannan rana tsoron dukka zai shiga zuciyarta. Maza nemo mai gidan da ya ba su hayar gidan. Dan gajeren tsaki tare da cewa talaka banza a banza. Za a nuna mata su kuɗi jigo ne masu nuna isasshen iko. Daga wannan rana za ta gane mai kuɗi ba a yi masa hawan ƙasa. Cikin unguwa ya sake komawa don binciken mai gidan da muke haya. Aka faɗa musu unguwar da yake zama da kuma wurin da yake zama don kasuwancin shi. Bayan sun gama ɗaukar duk bayanan da suke buƙata suka yi tafiyar su. Ashe duka gidan da muke haya ya je siya. Kuma mai gidan da muke haya ya ce wa babana baya biyan kuɗin haya. Tuni ya niyyar tashin mu sai wata yayata take biyan shi kuɗin haya daga cikin kadarar rayuwarta. Tun wannan ranar duka ya biya kuɗin gidanmu, bayan ya biya tafiya ta kama shi. Sai da ya wata 2 baya nan. Shine fa yana dawowa babu notice yasa aka rushe gidan. A jiya zuciya na soke bayan na gama jin duk bayanansu. Yanzu ita Zainab zuwa take ana yin iskanci da ita kenan, amma ta ɓata wayanta. Yawwa an samu gidan, ku taso mu tafi. Gaba ɗaya so farin ciki suka ɗauka tare da miƙewa suna cewa ina gidan yake? Gidan Alhaji Sabo ne, ya ce mu zauna dan ya ji abin da ya faru da mu kuma ya tausaya mana sosai. Amma duk watan duniya ya ce za mu riƙa biyan 10,000. Eh hakan yayi, babu wata damuwa, ku tashi mu tafi. Yeye yara da manya suka yi ta shewa muka tafi dukkanmu, yayin da wasu ke cewa don uwar duka ya zo ya amshi wannan idan ya isa. Haka muka koma gidan Alhaji Sabo da ke makotan gidanmu da duka ya siya. Ba mu da komai haka muka shiga gidan, kowa daga ita sai kayan jikinta. Ni dai har yanzu ban yi magana ba, abin duniya duk ya dame ni, kuma babu wanda ya bata kaina ko ina bata sake shiga sabgata ba. Sun yi ayari wuri ɗaya ana ta shawarar da za a yi a samu kuɗin Alhaji a bashi, dan ya ba su daga yanzu zuwa jibi su kawo masa kuɗin shi. Har safiya ba su samu mafita ba, haka kuma babana bai kwana gida ba. Ban san yadda ake suka shiga suka fita suka ba wa Alhaji kuɗin hayar shi ba. Kwanan mu huɗu a sabon gida baba ya zo gidan. Bai tambayi yadda aka yi muka dawo ba, haka kuma bai bi ta kan kowa da zancen ya aka yi aka biya kuɗin haya ba. Haka kuma bai yi wa kowa magana ba sai ni ɗaya. Uwar masu gida, lafiya ki kalau kuwa? Lafiya kalau baba, na amsa masa. Kwana biyu baki je makaranta ba, har kawai ta tambaye ni ko lafiya, na ce mata lafiya kalau gaskiya. Kin san ni ma bana nan naje Abuja. Allah sarki na faɗa. To me yana ki zuwa makaranta ne? Ya sake tambaya ta. Sai da na tattara baki na sannan na ce, baba ya an rusa gidan, komai namu kuma an tattara shi an kwashe an je an zubar. Bani da kayan makaranta da littattafai. Wayyo Allah mamana, ta so mu je waje mu yi magana. Miƙewa ne na bayan shi, yana gaba ina bin shi har muka fita ƙofar gida. Wuri muka samu muka zauna, muna zama babana ya ce in faɗa masa da me da me nake buƙata. Na ce masa ko kayan sakawa dukkan mu gidan ba mu da, kowa kala ɗaya yake da shi, amma makota sun ɗan tattara mana kaya. Murmushi ya tare da cewa wallahi uwar masu gida ba ta saka kwancen kaya. Na dawo garin nan jiya da kuɗi fiye da tunaninki mamana. Tunda na ji abin da ya faru tsakanin shadda da yadi da boyel, sai da na siyi kusan kala 40. Takalmi da agoguna da huluna duk babu abin da ban siya ba. Kayan suna can na kai ɗinki. Tsare babana ne da ido, a zuciyata kuma ina ganin rashin adalci irin na baba. Amma baba baka da imani.
Iyalanka na nan suna neman abin da za su ci, kar mu aji da maganar wurin zama. Amma kai har lokacin siyan kaya kake yi baba. Duk a zuciyata nake wannan tunanin. Mamana ya kira sunana. Kallon shi ne ba tare da na amsa ba. Tunanin me yake yi bayan gani a duniya? Idan har ina nan a raye baki da matsala. Na yi miki alƙawarin zan kula da ke, zan kange miki duk wani bakin ciki da damuwa. Idan dan magana kayan makaranta ne da littafai, zan siyo miki komai ma ki daina damuwa. Zan yi miki duk abin da yake so don ki farin ciki mamana. Wallahi da ina da iko ko kuda da sauro ba zan bari su zo wurin ki ba. Haka nake alfahari da haihuwarki, farin mace lantarkin cikin gida. Da na san zan haife ki, wallahi da ban tara wannan yama-yaman ƴaƴan ba. A ranar da aka haife ki, a ranar da ci maƙudan kuɗaɗe a gurin wasan caca. Tun daga ranar da gane ke mai sa'a ce. Wannan dalilin yasa na sa miki sunan mahaifiyata. Ya ƙarasa magana yana murmushi. Sannan ya ci gaba da cewa, zuwanki ya sa talauci ya guji rayuwata. Shi yasa na tattara miki buri mai yawa domin na san ke ɗin mai arziki ce. Yana faɗa haka ya ce tashi mu je. Tashi ne na bi shi, yau ma cikin wata zakanyar mota muka shiga. Ta gaji da haɗuwa sai sanyin AC ke tashi, ga kamshi mai daɗin shaka. Babana faɗan gayu ne, gashi da wayewa kuma yana da kalar burgewa, amma babu halin kirki. A daren nan sai da babana ya tabbatar duk abin da na buƙata ya siya min. Sannan muka wuce wurin ɗinki, tela ya auna ni, ba biya kuɗi muka dawo gida. Tunda muka dawo matar shi Mariya ta tada hankali ta fara zagi na tare da aibata ni. Bata san papa na yana tare da ni ba, da bata bata min ba. Yana shigowa cikin gida ya ce mata ta tafi ya sake ta. Maimakon Mariya ta yi farin cikin sakin sai kawai ta kama kuka. Da ni babana ke aure sake ni wallahi sai na yi farin ciki sosai, na rabu da rayuwar wahala. Amma Mariya sai ta durƙushe tana bashi haƙuri, wallahi ko sauraron ta bai ba. An yi an gama, domin babana idan ya saki mace ya gama da ita har abadan duniya baya maimaita mace idan har ya riga ya rabu da ita. Dan ya ce ko sutura sawa ɗaya yake mata, mace kaɗai yake ma maimaici a rayuwar shi. Shi yasa idan har ya saki yake mantawa da babinta a rayuwar shi. Fita ya bar gidan, Mariya ko kuka take yi kamar za ta mutu. Wallahi ta bani tausayi sosai, dan dai ba hurumi na ba ne da na ba shi haƙuri kuma tabbas na san zai haƙura, amma ba ruwana tunda ba hurumi na ba ne. Kuma na san tsakanin gobe da jibi tabbas sai ya ƙaru aure. Zaune muke lafiya a gidanmu, a rayuwar dai tana nan kamar kullum, kowa shi yake ci da kanshi. Gaba gaba dai yayuna sun fara harkar barakancin su har a cikin unguwa. Saboda baba baya tsawatawa, dan ya ga dama ya kwana 5 ko sati baya gida. Bayan sakin Mariya da sati ɗaya, baba ya auro wata ƴar fiririyar yarinya wacce za ta tsaya iyakar sa'ata. Kankanuwar yarinya ita ma mai zubin karuwai. Wankan tarwaɗa ce, kallo ɗaya za ka yi mata kasan ta gaji da feƙewa da bariki. Idan kai mata magana sai ta wani ya matsa fuska sannan za ta ɗago idonta da kyar ta yi maka magana. Kai ni dai sam tsarin ta bai burge ni ba, haka kuma bata wani shiga raina ba. Dan ba ta da kunya ko ta misali. Cikakkiyar 'yar iska ce, ta sha iskanci ta ƙoshi. Amma anya ba auro yarinya nan yayi kuwa? Rayuwa ta nake yi cikin farin ciki bani da wata damuwa, shi yasa bana gane abin da kowa yake ciki a gidanmu. Idan na fito daga ɗakin mu sai dare nake komawa saboda innata ba ta son gani na. Dan kishiyoyi sun taso ta a gaba da habaici saboda ni. Babana yana kula da ni sosai, baya bari na shiga damuwa. Ina zuwa makarantar boko da Islamiyya, amma boko gugar kaya kawai nake naje. Islamiyya kaɗai nake fahimta. Tafiya nake a cikin niƙab ɗina, sauri kawai nake na isa gida saboda hadirin da ya taso. Sai wata irin iska ake mai haɗe da ƙasa. Walƙiya da ci da hadiri duk sun karaɗe sararin samaniya. Tunda na biyo layin nan ban ci karo da kowa ba, har na iso inda nake tunanin nan ne gidanmu. Kamar yadda na yi hasashe, haka na yanke hanya domin shiga gida, dan bana ganin gabana saboda ƙasar da ta shiga min ido. Na ɗaga ƙafata na taka simintin ƙofar gida na ji wayan. Ƙara miƙa ƙafata ne don a tunanin na ban tako daidai ba. Kamar yadda na ji daga farko yanzu ma haka na ji. Da sauri na buɗe idanuna don in ga lafiya. Filin wurin kawai na gani kamar ba a taɓa gini a wurin ba. Salati ne na sanar da Ubangiji, ina 'yan gidanmu suka tafi. Makota na shiga na tambaye inda 'yan gidanmu suke. Aka ce Alhaji Sabo ya canza mana gida kafin wata ya ƙare mu tashi. Tambayar dalilin tashin da rusa gidan da aka yi na yi. Amsar da aka bani ita ce duk ne su yi gidan, amma wannan karan an yi wa kowa uzuri ya fita da kayan shi. Ban ce komai ba, sai dai na sake tambayar ta ina gidan yake. Kwatanci ta min gidan na nan liƙe da gidan da aka rushe, nan muka koma. Ban sake cewa uffan ba na nufi gidan. Ɗaki ɗaya ne tak a gidan, saboda haka kowa na zaune a cikin baranda da ke tsakar gidan. Sallama ne, amma babu wanda ya amsa min sallamar haɗin nan mu. Ni ma ban sake sallama ba, na samu wuri na zauna tare da jan baki na na kame shi. Dukkan ma tsakar gidan muka kwana, yayin da wasu suka kwana a zaure. Babban gida ne sosai, amma ɗaki ɗaya ne ya gina, shi ma aje aje yake a cikinsa. Gari na wayewa na shirya na tafi makarantar boko. Baba baya nan sun tafi gasar caca, dan bai faɗa wa kowa sunan garin da ya tafi ba, ni kaɗai yau ban kwana. A makaranta Amisti ta lura ina cikin damuwa, don haka ta tambaye ni abin da ya dame ni. Ban faɗa mata ba, sai dai na ce mata dan Allah waye duk a garin nan. Sa Amisti idan duniya. Sai da ta yi masa wani irin kirari sannan ta ce me ya haɗa ki da shi ne? Na ce mata kawai dai labarinsa nake ji, shi yasa nake son sanin ko shi ɗin waye. Abin da Amisti ta ce min shine, yanda yake takama babanki yana masifar sanki da ƙaunarki, dan dole wannan misalin da kanki zan yi shi. Idan ba haka ne miki ba to fa lalle na san ba za ki gane ba. Duk kuɗaɗe tak a gurin mahaifin shi, yana da yayu mata sosai saboda suna da yawa a gidansu suma, amma ba su kai gidanku yawa ba. Abin da ya sa kuwa aka tara yawa a gidansu saboda son haihuwar ɗa namiji da ba su samu ba. Akan duk ya samu namiji, daga shi kuma har zuwa yau ɗin ba a sake samun haihuwar namiji ba. Duk gaskiya na da kirki kuma shi ba ɗan iska ba ne, amma gaskiya baya son raini. Yana da alkhairi sosai amma shi baya dariya, haka kuma baya murmushi.
Ni bayan wannan ban san komai ba, haka dai kawai na ji ana faɗa a gari. Gyara zama ne tare da tambayar ta, shi kuma waye uban shi? Murmushi a Misti ta yi sannan ta ce, dan Allah kake ɗauke ni wata wake da shinkafa mana. Duk wanda aka tsana baki san waye uban shi ba? Wallahi ban sani ba, na bata amsa. Tashi ta bani a wurin, dan ita a tunaninta na sani jan zance ne. Har muka tashi makaranta a Misti bata faɗa min ko waye uban Dukko ba. Ni kuma ana tashi daga makaranta ban sai a ko ina ba na nufi gida, dan na san babana baya nan. Tunda na ta ajiye ni, na hango ƙofar gidanmu da taɓa da mutane. Duk yana zaune a saman gaban mota, ya kwantar da bayan shi saman gilas ɗin motar, kafar shi ɗaya kan ɗaya ya talbo kanshi da hannayen shi. Kamar kullum, yau ma cingame yake ci. Ƙananan kaya ne a jikin shi ya duɗe da gilashi mai sauƙin duhu. ‘Yan gidanmu sun baibaye shi suna ba shi haƙuri, amma ko inda suke bai kalla bare su saran zai yi magana. Sai watso mana kaya ake daga cikin gida, yayin da ‘yan zagin shi ke cewa, ai tunda kuka taɓo mai gida a garin nan sai ku rasa wurin zama. Wannan ɗin ma ya siye shi, idan kun yi zuciya ku gina naku. Talakawan banza kuna jayayya da masu Katsina gaba ɗaya. Inda jakar Islamiyya ta take na je na duka na ɗauka, na koma gefe na tsayuwa ta, tunda ko na yi magana babu wanda zai min magana, kowa haushi nake bashi. Wani dattijo ne shi ma makoci ne, ya ce in je in bawa duk haƙuri. Duk saboda abin da na yi masa ne yake wannan siye-siyen gidajen. Ɗan gajeren murmushi ne tare da cewa, baba kenan. Ai ni wancan ɗan iskan na fi ƙarfin shi wallahi. Bai kai matsayin da zan kalle shi ba bari har na bawa banza haƙuri. Idan kuma haka tilasta na je, to lallai ina zuwa zan jawo ɗan iska ya faɗo ƙasa. Lallashi na dattijon ya fara yi akan lallai sai na je na bawa duk haƙuri. A lokacin har an gama fito da komai namu an fara rushe gidan. Ya uzura min sosai akan na je na bawa duk haƙuri. Dan haka na tunkari wajen kai tsaye, zuciyata tana min sake-saken mugunta iri daban-daban. Cike da ɓacin rai na isa wurin, kamar yadda na faɗa wa tsohon nan zan yi haka kuwa na yi. Dan ina zuwa na kama kafar Dukku da zama na faɗar da shi ƙasa ya karya ƙashin baya. Amma ina, dan ina riƙo kafar shi ɗaya ya tattakura ya kai min harbi da ɗaya kafa wacce ba riƙe ba. Hanci baya rena duka, lokaci guda jini ya balle min kamar an yanka ƙosasshiyar kaza. Yana harbi na ya duro daga motar, shi ma ashe ya yi dakon mugunta sai na neman inda zai sauke ta ya huta. Ganin jini yana bi min baki har yana dugowa ƙasa, ya sa hankali na ya tashi. Sosai na yau kan Dukku, yaran shi suna ƙoƙarin riƙe ni ya ce su banni, yanzu ya koya min hankali yanda idan na gan shi zan gudu in canja hanya. Daga nesa mutane suka fara bashi haƙuri dan babu wanda ya zo kusa da shi. Babu wanda ya kalla bare kai tunanin ko zai saurare su. Kusa da ni ya matso sosai, ya sa hannunsa biyu ya riƙo min fuska. Sai yanzu nake jin harbin da ya min yake ratsa dukkan ilahirin cikin kokon kaina. Gaba ɗaya jikina ya saki ya kuma kamar ba nawa ba. Sama sama nake ganin Dukku, har yanzu bai daina cin cingam ɗin da yake ci ba. Sai da min kyakkyawar riƙo sannan ya cire gilashin da ke fuskarsa. Ya kalle ni ido cikin ido sannan ya ɗan kyakkyawan murmushi wanda ke nuna mugunta ta tashi. Sai mun sake haɗewa an mata. Yana faɗin haka ya kuma min kanshi da nawa. Wanda hakan ya sanadiyar ɗaukewar gani na gaba ɗaya. Amma har zuwa wani lokaci goshina da nashi na haɗa guri ɗaya. Bai sake ni ba sai da ya tabbatar na tafi suma. Dan tabe baki tare da ɗage gidansa da dama, sannan ya sake ni zura hannunsa cikin aljihu, ya nufi motarsa da shi da tawagarsa suka bar unguwarmu. Ni kuma na faɗi ƙasa sumammiya. Allah sarki ɗan uwa mai daɗi. Duk ƴan gidanmu ba su ji daɗin abin da duka yi min ba. Sun tausaya min iyakar tausayi, gashi ban mai kwandalar da za a kai ni asibiti. Sai dai aka samu ƙoƙara aka dinga daddanna mu a goshina tunda haɓo ne na yi. Abokin babanmu shi ya ji labarin abin da ya faru da mu. Yana da wani gida na Alhaji Sabo da aka saka a cace ya ciwo gidan. Shi ne ya ba da makullin gidan aka kawo mana, ya ce mu buɗe mu shiga. Ɗauka ta suka yi suka shiga da ni tare da bani kulawa ta musamman. Amma duk abin nan sai da ni sati ɗaya kafin na dawo daidai. Babana har yanzu bai dawo ba, kuma ba mu ji labarinsa ba ko ta waya. Kuma har yanzu ban yadda na sake fita ba ko da zaure, saboda zuwa wannan lokacin bana son ganin Dukku ko inuwarsa. Gaba ɗaya na jingine Islamiyya da wata bokon banza, daga tsakar gida sai ɗaki. Idan ina tsakar gida na ji ƙaran mota ma ɗaki nake komawa. Satin mu uku a gidan abokin babanmu baba bai zo ba, kuma bai yo aiki ba. Shi ma kuma wannan gida da muke ciki Dukku ya siye shi. Ba a gidan kaɗai ya tsaya ba, duk gidan da ya san na haya ne a unguwar sai da Dukku ya siye shi, duk suka zama mallakinsa. Tashin hankali da damuwa kowa ya shiga. Sai da abokin babanmu ya zo yake faɗa mana cewa an kama babanmu, yana can an kulle shi, saboda ya ci naira miliyan 5 ɗin wani abokinsa bai biya shi kuɗin ba. Shi ne ya kai shi gurin hukuma suka tsare shi. Kowa ya jinjina miliyan 5 saboda babu wanda ya san abin da baba ya da kuɗin nan. Shi ba gida ba, ba mota ba, ba fili ba, haka kawai ya saka kanshi cikin rikicin duniya. Inna na kalla da ta zabga tagumi tana ɗagar da hawaye. Cikin tausayi na ce, "Inna, wai da zaki auri baba ku yi binciken halinsa ba kafin auren ku?" Banza inda ta da ni bata bani amsa ba. Tsaki ne tare da ci gaba da cewa, mu ma mata muna da matsala yadda muka hangi tilin dukiya da babban mota. Hankalin mu, ganin mu da kuma tunanin mu sukan ɓace. Idan aka samu kwaɗayi ya zuciya kuma sai ta kai mutum ta baro shi. Kamar dai ku duk zuciyoyi ne da kwaɗayin duniya suka kawo ku nan suka bar ku. Ki ta addu'a ki ma Allah ya sa ya sake ki ki huta. Kun ga mutum da arziki ba ku san ta yaya ya samu abinsa ba. Inna dai bata tanka min ba. Muka fito domin 'yan gidanmu sun ce mu zo mu tafi wata primary school da ke bayan gidanmu mu kwana tunda dare yayi kafin mu sami gidan zama. Duk muna tsaye a tsakar gidan dan duk ya ce wallahi idan muka ƙara cikakkun minti 5 sai ya kunna mana wuta. Cikin kyarmar jiki na cewa maman Fa'iza, ƴan uwan babanmu ba su da kirki. Kowa ya zira masa ido da shi da iyalin shi sai wuta muke sha. Babu mai roƙa mana sassauci a rayuwarmu. Amsa ɗaya ta bani ita ce, ai babu uban da ya sa shi aure auren, kuma ba su ne suka sa duk ya cikunan ku aka haifo ku duniyar ba. Haka ta yi ta surutai marasa daɗi na baɗala da rashin kamun kai, har muka fita daga gidan muka tafi makarantar. Ko da muka fito motoci sun kai biyar masu zafi tsadaddu, masu birgewa da ɗaukar hankali. An haska fitilinsu duka, amma yau babu Duku, dan na ji suna cewa mai gidansu yayi tafiya baya ƙasa.
Amma ya umarce su tabbatar ba mu kwana a gidan nan ba. Idan mun fita mun huta, idan ba mu fita ba a kunna wa gidan wuta. Wannan shine saƙon da duka ya aiko da shi. A makarantar muka ci gaba da zama cikin ajujuwa. Idan ɗalibai sun zo za mu fita waje, idan sun gama suka tafi za mu koma mu zauna. Ni na gaji na faɗa wa matan babana wai su ba su da gidan iyayensu ne? Wannan wulaƙanci ai ya isa haka. Kowa ta tafi gidan ubanta ta huta mana. Ai fa ya kai ya kai kamar za su cinye na ɗanyata saboda tsabar masifa. Dole na ja baki na yi shiru. Satin mu ɗaya kullum sai an kore mu kamar karnuka, kuma kullum ba ma tafiya sai mun dawo. Da safe kuma su tura yaran su shiga bara cikin gari. Rayuwa dai wulaƙantattar rayuwa mafi muni da ƙasƙanci. Babana baya da adalci kuma baya da imani, hakika zai tadda Allah. Domin wannan zalunci yayi yawa. Ranar da muka cika kwanaki 8 aka kore mu ta ƙarfin bala'i muka bar makarantar. Malaman suka ƙara da cewa gwamnati ba mu ta gina wa makarantar nan ba, mu je can mu san inda za mu zauna amma ba makaranta ba. Suka ƙara jaddada mana idan suka sake ganin wata wallahi sai sun kai an kulle ta a wurin 'yan sanda. Nan fa Allah ya ba mu sa'a cikin malaman wani ya ji kanmu ya ba mu kyautar fili, shi kuma ya tausaya mana. Sai fa suka fara hayaniya akan filin, yayin da kowa ke cewa sai dai a sayar da filin a raba a ba kowa, yayin da wasu kuwa ke cewa a yi haƙuri a zauna. Masu cewa a yi haƙuri a zauna sun rinjaye wanda ke son a siyar. Muka ɗunguma zuwa fili, bayan mun je aka yi karo-karo aka siyo buhunhuna da su aka zagaye gidan. Wannan fili dai ba zai amsa a gurin duka ba. Ni ma ganin mun samu mazauni hankali na ya koma wa tunanin babana. Bayan wasu kwanaki, rayuwata nake cikin jin daɗi, ni dai Allah ya taimake ni bana bara, saboda ƙanin inna yana kawo mana ɗauki da abinci. Kun san idan mace ta ƙoshi, to fa lalle ba ta da aiki sai iskanci da rashin kunya. To ni da na ƙoshi nawa iskancin duka kaɗai nake nema ido rufe. Kullum ina bisa hanyar zuwa tsohuwar unguwarmu. Haka zan hau napep kamar abin arziki, sai na tabbatar mun kusa zuwa sai in dire abuna. Wasu ba sa jin fitata, wasu kuma suna gani idan suka bi ni ba sa kamo ni, sai dai su yi min Allah ya isa. Ni ma na fara ɗauko kaɗan daga cikin ɗabi'un babana. Yau ma direwa ne, da gudu na sha lungu na shige wani gida. Zaure na tsaya sai da na huta sannan na tattaro nutsuwata na shiga ciki da sallama. Cikin sakin fuska matar ta amsa min. Wuri na samu ƙasa na zauna ina gaishe ta, ta amsa lafiya lau. Shiru nai zuwa wani lokaci na ce mata, Hajiya dan Allah kin iya rubutun wasiƙa? Murmushi dai sannan ta ce ni ko na iya rubutun wasiƙa. Na ce to dan Allah ki taimaka min. Mijin yayata ne suka rabu shine mata shegen duka, ya raba mata kai da taɓarya tana can asibiti rai a hannun Allah. Kuma sai rubutun zagi yake na aikowa gidanmu. Shine aka rubuta min amsa na maida mishi kuma takardar ta faɗi. Ni kuma idan na rubuta sabuwa zai gane rubutuna ne. Amma ki taimaka min dan Allah. Ni na karanta wasiƙa kuma zan faɗa miki yadda take. Ki rubutun da kai mishi dan Allah. Ba tare da tunanin komai ba ta ce to. Ɗaki ta shiga ta ɗauko jakan makaranta da gani ta yara ce. A ciki ta ɗauko biro da takarda ta ce min bismillah. Duk ba tare ta yi wani dogon bincike ko yin nazarin yin hakan me zai haifar daga baya ba. Ni ko daɗi na ji sosai a zuciyata tunda ni ba zan iya rubuta uwar komai ba. Amma na yi farin ciki sosai domin yau zan ci uwar dukku kafin in fara kashe dawakin ɗan iska. Bayani na fara yi mata ta fara rubutawa. Ka fita daga rayuwarmu yayin da ni kuma yanzu nake jin farin cikin shiga taka rayuwar. Salonka yana da matuƙar burgewa ɗan marasa tarbiyya. Ta yaya za ka fara rashin tarbiyya kuma ka gaji da sauri haka? Ko kuɗin sayan gidajen ya ƙare ne? To tunda kuɗin sayan gidajen ya ƙare na san za ka yi ƙoƙarin samo kuɗin sayan dokuna. Ina mai farin cikin sanar da kai daga yanzu ɗin nan har zuwa ranar da za ka bar zaman unguwan nan farin ciki zai bar zuciyarka. Kuma zaman unguwan nan zai haramta a gare ka kamar yadda ka haramta mana zama a cikinta. Zan yi ta kashe dokunan ka har sai ciwon zuciya ya kama ka idan ka fasa kai ba ɗan babanka ba ne. Sultana ce Allah ya bawa mai rabo sa'a idan ka je Islamiyya ka ce amin. Miƙo min ta yi bayan ta kammala rubutawa. Godiya na yi mata sannan na fita. Na yi tafiya mai ɗan nisa ina ƙoƙarin bi hanyar da za ta sada da tsohuwar unguwarmu. Na hango Dukku ya sauko daga saman doki. Jar riga ce a jikin shi amma ba irin ja ɗin nan ba, ja mai kyan kallo. Sai jar hula akan shi irin wacce matasa ke gayu da ita, fesin cap. Bakin wando ya saka wanda suke kira tirikwata da rufaffen takalmi, sai bulala da ake dukan doki a hannun shi. Daga gani dai daga kilisa ya dawo. A fili na ce shege mai kama da mata, cin cingam kamar tsohuwar karuwa. Dukawa ya ƙasa ya ɗauki wani abu wanda ba zan iya ganewa ba. Bayan ya ɗauka ya koma saman dokin ya yi mishi diddige tare da tsuke bakin shi irin yadda ake kora doki ya gaba. Da gudu ya wuce ya wani ɗan jirge saman dokin, ya yi kyau sosai ba zan mishi hasada ba gaskiya. Ci gaba ne da tafiya, kafin na iya isa wurin kuma na ga ya wuce da gudu cikin mota. Ƙura ta bi bayan mota sosai kamar guguwa ta taso. Hamdala ne domin na samu damar farko da zan kashe doki ɗaya daga cikin dawakin Dukku. Saboda na san wata mugunta ɗaya da ake ma doki. Ba a ba wa doki ruwa idan aka dawo da shi daga yawo. Idan aka ba shi ruwa a wannan lokacin to cikin shi kullewa yake yi ya mutu. Niƙaf ɗina na ciro na saka tare da gyara tafiya ta na tunkari gidan kai tsaye. A ƙofar gate ɗin gidan ne mai gadin gidan sallama. Ya amsa cikin sakin fuska. Na ce mishi dama wani mutum ne da jajayen kaya ce in turo mishi kai yana can yana jiran ka. Na nuna mishi hanyar da duka ya wuce da hannuna. Cikin sauri ya wuce ne ya tafi, yana wucewa na shiga cikin gidan. Doki ɗaya ne kaɗai, wato shine dokin da duka ya dawo da shi. An ɗaure shi a gefe kuma an cika bokiti da ruwa an ajiye. Shi kuma dokin yana ta bubbuɗe hanci na mai da numfashi. Da sauri na kinkimi bokitin ruwan na kai gaban dokin na ajiye. Aiko ina ajiyewa ya dukar da kanshi ya ci gaba da shan ruwan. A daidai lokacin da mai gadin ya shigo da ya bi hanya bai ga dukka bai dawo. Kai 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 ba a bashi ruwa. Yana ƙoƙarin isa dan ɗauke ruwan na tare shi tare da cewa amshi ya ce ka ajiye mishi wannan takardar in ya zo da daddare zai karɓa. Bai tsaya amsar takardar ba kuma bai mun magana ba ya wuce. Murmushin nasara ne daga cikin niƙab ɗina sannan na ajiye mishi takardar saman kujerar da yake zama na wuce a gona. Kafin ya isa, tuni dokin ya shanye ruwan da na ajiye mishi sai dai abin da ba za a rasa ba. Cikin tashin hankali ya ciro shi daga aljihunsa ya fara kiran wayar Dukku.
Mai gida, ka zo akwai matsala domin dokin da ka dawo da shi yanzu gashi nan zai mutu. Cikin ƙanƙanin lokaci duk ya iso, a ƙofar gidan ya yi fakin ya fita da sauri, ko murfin mota bai tsaya rufewa ba. Lokacin da ya shiga cikin gidan tuni dokin ya kwantar da kanshi ƙasa yana zabura irin na fitar rai. Me ya faru haka ne? Duk ya tambayi mai gadin shi. Cikin dabircewa ya faɗa wa duk yadda muka yi, sannan ya ɗora da cewa ga takardar can da ka bata ta kawo ta ajiye. Ajiye zuciya duk yi tare da furta wace ce ita ta yi min ƙarya. Ɗauko min takardar, ƙila tana da wata manufarta a ciki. Ɗaukowa ya kai mishi, ya warware ya duba. Cikuikuye takardar duk yayi bayan ya gama karantawa. Ya dunkule ta wuri ɗaya sannan ya jinjina kanshi, ya fito da sauri daga cikin gidan. Wurin motar shi ya tsaya tare da kema gaban motar shi duka, sannan ya ce, wallahi cikin ƙanƙanin lokaci inda ‘yar iskar yarinyar da take a cikin garin nan ku ɗauko min ita. Yana faɗin haka ya shiga mota ya ja fa fa ya tafi, kamar zai tashi sama. Har yayi nisa ya dawo, har yanzu mai gadi bai koma cikin gidan ba yana nan tsaye a wurin. Yanzu da ya dawo bai fito ba, ya sauke gilashin motar shi sannan ya ce, ku kawo ta wurina, ni ɗin zan nuna mata ni ɗin ɗan babana ne. Wallahi wallahi sai ta yi nadamar zuwan ta duniya. Yana faɗin haka ya juya a guje ya tafi. Lalle da ganin yanayin shi gaskiya ran shi a ɓace yake. Tabbas idan har aka kamo ni aka kai wa dukani a cikin wannan yanayin, lalle duka kashe ni zai yi. Lokaci ɗaya jikina ya ɗauki kyarma, na ji fitsari ya kama ni sosai. ‘Yan hanjina suka juya, ai ban san lokacin da na bar wurin ba. Cikin tashin hankali na hauna pep na nufi filin gidanmu. Tun kafin mu isa na dire ne gida da gudu. Alhamdulillah, to ‘yan tsakar gida. Ku yi haƙuri da yanayin muryar tawa saboda yanayin muryar da nake fama da ita sama-sama. Da fatan dai babu kalmar da ta ɓace muku saboda muryata da bata fita sosai. Ga mai tambaya cin gyara ƙorafi ko yabawa ya rubuta a ƙasan bidiyon ɓangaren tsokaci. Sannan ku yi like, haka zalika ku yi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashoshinmu na tsakar gida da limamin tsakar gida.